Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na Zancen Ƙasa a nan gidan talabijin na Télé Sahel sashen Hausa, inda a kowane lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin tattaunawa akan sabon ginin ƙasarmu Nijar, tsari na musamman wanda wato jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka zo da shi a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin da aka girka akan haka. Kamar yadda kuka sani, tahiya na tahiya, yau kusan shekara 2 kenan muke cikin wannan tahiya ta kawo sauyi a cikin wato jagorancin ƙasar nan tamu ta Nijar domin kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa, bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma sauransu, musamman ma tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken tsaro, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin 'yan ƙasa baki ɗaya. Dangance da haka, a kwanan nan aka girka wani kwamiti na musamman wanda zai kula da wato zagayawa a cikin ƙasa nan jihar Yamai da kuma cikin jihohi ko ina an kakkafa domin wayar da kan 'yan ƙasa a game da muhimmancin zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma yadda za su iya ba da tasu gudunmuwa domin daƙile wannan matsala ta ta'addanci da kuma matsala ta fashi da makami da sauran dai duk abubuwan da ke tada hankalin jama'a a cikin zamantakewar yau da kullum da muke yi. Dangance da haka, a yau ɗin nan a wannan tattaunawa, a wannan muhawara tamu, mun gayyato Malam Ibrahim na Maiwa, ɗaya daga cikin jakadodin da aka naɗa a cikin wannan ayari wanda zai zagaye domin wayar da kan 'yan ƙasa a kai. Sannan muna tare da Malam Haruna Tanimun Maje, masani ne akan ilimin zamantakewa, shi ma yana ɗaya daga cikin jakadodin da aka naɗa akan wannan tahiya. Wato akwai Madam Zaidu Hadizatu Mai Zumbu, ita ma jakadiya ce a cikin wannan ayari. Tare da su ne idan Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu dama za mu tattaunawa akan muhimmancin girka shi wannan ayarin da kuma ina zai je, a kan mi za a tattaunawa da 'yan ƙasa, menene manufofinsa da kuma mi ake jira da shi. Da farko dai bari mu soma da shi Ibrahim na Maiwa, a matsayinka na wato babban jakada na shi wannan ayari da aka girka a nan Yamai. Ko muna iya musan akan wani hasashe ko waɗanne irin dalilai ne aka bullo da wannan fasaha?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Bizo, ina maka godiya da gayyata da kuka yi muna ta mu zo mu halarci wagga muhawara ta yau. A matsayinmu kamar yadda ka faɗi na jakadodin wanga tsari na rangadi da za mu yi ko kuma da muka shigo cikin shi gadan-gadan don ganin cewa an waye ma jama'a kanu, an kawo waye kai bisa abun da ya shahi yanayin da ƙasarmu take ciki da kuma yanayin da al'ummar Nijar ta tsinci kanta a cikin shi, musamman ma ta hanyar kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma yaƙi da ta'addanci da kuma hallau yaƙi da ƙyan wasa ƙwabri da miyagun ƙwayoyi da suke haddaba al'ummar Nijar. Idan kuna tune, 24 ga wata wanda ya huce na Juin, ministan ƙasa, mai martaba Mohamed Tumba, Ministan cikin gida, ya halarci ko ya jagoranci zancewa wani babban taro a can ƙasar Damagaram, inda shi ya buɗe wanga yawon rangadi da ya kamata a yi a cikin duka ƙasar Nijar ko ina.
Ministan cikin gida.
To daga can abun ya ɗauko tushe, sai aka ce to bayan wannan ya kamata duka jiha-jiha, don gwamnan jiha su ma su tsara a cikin jihar su yadda za a tahiyar da shi wanga rangadi kin. To ta wannan hanya ce kamar yadda ka gani sauran jihohi, gwamnonin jihohi suka yi. Nan gama jihar Yamai, gwamnan jihar Yamai cewa da Janar Asuma Abdu Haruna, shi ma ran Laraba ta huce ya yi wannan, ya girka nashi na jihar Yamai.
ya girka
Kenan yanzu banda haka nan sai aka ce to ya kamata jakadodi tare da sauran ade-ade, shugabannin ƙanƙanan hukumomi, Za su zagayawa cikin hukumomi, cikin komin-komin, don saboda a ci gaba da wannan aikin na waye ma mutane kanu. To a cikin shi ne kuma sai muka ce to ya kamata hallau a samu lokaci na a danga gamuwa a tattamna ko a cikin takan talabijin ko cikin radiyo, tunda abu ne wanda ana son jama'a ta gamsu, kowa shi ji menene ake ciki, saboda kowa shi ɗauki matakin da ya kamata don shi kawo tashi gudunmawa. Abubuwa ne wanda ba su yiwuwa tsakanin mutum biyu, uku, abu zancen ƙasa ne ake yi. An ka ce zancen ƙasa kuma zance ne wanda dole sai da ƴan ƙasa, kuma ya shahi kowa, tilas kowa shi kawo tashi gudunmawa. Da yake ka san kamar yadda na faɗi, ƙasar Nijar tun lokacin da, kamar yadda ka yi shimfiɗa, aka yi juyin mulki zauke yau, ƙasar Nijar tana fuskantar barazana daban-daban. Akwai barazana ta ta'addanci, shi yaƙi ma ne na ta'addanci. Akwai barazana ta kawo tashin hankali da Turawa suka yi muna wannan alkawali na cewa duk yadda za su yi sai sun ɗauki matakai na cewa ganin cewa sun gurɓata yanayin tahiyar milkin ƙasarmu da kuma yanayin tahiyar milkin ƙasashe abokanmu, cewa da Mali da Burkina Faso. To in mutum ya yi maka irin wannan furcin magana, musamman ma Bature da ka san ya gayi ba wasa shi kai ba. Kenan dole ka tashi tsaye ga kanka, ka ɗauki matakai waɗanda za su ba da dama na ka kare abun don kai ya wakana, ko kuma idan ma zai wakana ya isko dai an kare shi kenan bai aiwata wani tasiri. To cikin wannan hanyar ne nake ganin cewa ya kamata kamin su su kawo muna wannan abun, ya kamata tsakaninmu da juna mu 'yan Nijar mu tsara kanmu. Ba mu iya tsara kanmu in ba mu cuɗaya juna. Ya kamata kowa ya kawo tashi gudunmawa, kuma inda kwai ƴan ƙanƙanan matsaloli tsakanin mutane a bar su gehe har a ƙare da waɗanga maƙiyanmu da suke kawo muna, suke neman su kawo mana tashin hankali. Kenan ya kamata makwabci da makwabci a dinga hulɗa, a dinga cuɗaya juna, a dinga ma juna ga maciji. Kowa ya kiyaye, in ka ga abin da zai nuhato shi ka faɗa mishi, in ya ga abin da zai nuhato ka ya faɗa maka. In ku dukan ku cikin ku wani ya ga baƙon ƙafa wanda ba a yarda ba da shi, sai a shaida ma hukumomi, shine aka tambaya ba wani abu. Kuma akwai 'yan sanda da soji ko yaushe suna da ma lambobi da suke bada, kuma suna tare da mu. Da an ga abin da ba a yarda ba a shaida musu saboda su su ɗauki matakai.
Na'am, na'am, na'am. Kafin mu sake dawowa gare ka, bari mu ji ta bakin Malam Haruna Tanimun. A cikin zamantakewar al'umma, ire-iren waɗannan tsarori kamar yaya ne a naka gani ya kamata a ce an shirya su ko an kimtsa su saboda a ci nasara?
Alhaji Bizo, na gode domin wannan dama da ka ba mu mu zo mu tattauna bisa ga zancen ƙasa, bisa ga zancen zamantakewa ta al'umma cikin ƙasarmu ta Nijar. Abin da ya shahi zaman lahiya, zaman tare, cuɗanyar juna. Yana da kyau kowane ɗan ƙasa ya kawo gudunmuwar shi. Domin ƙasarmu ta ci gaba da zaunawa lahiya, yana da kyau 'yan ƙasa su san da cewa ya kamata su samu tunani ko son ƙasa. Kowa ya kamata ya zama yana da son ƙasa cikin zuciyar shi. To wannan shine yasa yana da kyau a wayar da kanun al'umma. Akwai waɗansu waɗanda ana amfani da su domin a juya musu kanu, su kawo tashin hankali a cikin ƙasa. To ya kamata kowa ya san da cewa ƙasan nan ta kowa da kowa ce, tamu ce. Ita ce ta haɗa mu tare.
Haka.
Idan mutum ya san da cewa ƙasar shi, in ya so ƙasar shi, ya so kanshi ne. Ba ya so wani ba ne. Shi ne zai kawo zamantakewa na ƙwarai a cikin al'umma. In ka ga abun da ba na ƙwarai ba zuwa ga ƙasarka, ka sa ƙarhi da ƙarhe domin ka ga an watsar da wannan mugun tunani wanda waɗansu suke ƙoƙarin su cusa ma 'yan ƙasa da ganin cewa ƙasarmu ba za ta zauna lahiya ba. To ya kamata mu yi gaba da shi, mu san da cewa ƙasarmu ita ce ta haɗa mu, kuma ita kaɗai ce ke gare mu. Yau babu wanda ke son ƙasarmu wanda ya kai mu Fiye da mu.
ba.
Ba mai son ƙasarka kamar ka.
Babu.
Kenan in ƙasarka ta yi daɗi, kai ne za ka ji daɗi. In ba ta yi daɗi ba kuma, kai ne ba za ka ji daɗi ba. To muna fatan ƙasarmu ta zauna lahiya. To shi na yasa wannan tsari na yawon rangadi cikin jihar Yamai da kuma sauran jihohi na ƙasar Nijar, ganin an jayo hankalin al'umma wajen su zauna lahiya, zaman lahiya tare da kuma cuɗanyar juna da kuma neman salama a cikin ƙasarmu Nijar.
Na'am. Malama Hadizatu, me za ki ƙara game da wannan shinhiɗa da an kai yanzu a game da shi wannan kwamiti da aka girka musamman nan jihar Yamai wanda zai gudana da wannan rangadi? Ya ne a taki fahimta kwamitin ya kamata a ce ya shirya sosai saboda ya samu goyon bayan 'yan ƙasa?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Bizo, ina godiya da Allah ya sa muka halarta cikin wannan zaure mai ma'ana. Tunda Allah ya sa muka zo nan, za mu faɗi abin da mu ma namu ra'ayi yake ciki.
Na'am.
Kamar yadda 'yan uwana suka faɗi, shi zaman lahiya cikin ƙasa abu babba na.
Na'am.
Abu babba na, mene ne abu babba ne? In kana zaune tare da maƙwabcinka, ɗan uwanka ne.
Na'am.
In kana zaune tare da abokan zaman aiki, 'yan uwanka ne. Kenan yanzu cikin fannin harkar zaman lahiya, ya kamata a ce kowa ya yi la'akari. Abin da duk kuka ga zai ci ka saba ɗan uwanka, ka zabura ka kama mishi.
Na'am.
Ƙasar ga tamu tana son haɗin kai don mu samu zaman lahiya.
Haka.
Muna da arziki da yawa cikin ƙasarmu. In ba mu zamna lahiya ba, ƙaƙa za mu ci riba shi?
Ba ta yiwa.
Mu haɗa kanukanmu, mu zamna lahiya. Duk abin da zai kawo mana cikas, mu taru mu yaƙin shi.
Insha Allah.
Sanin kowa ne, lalle ƙasar ga tamu Nijar tana cikin yaƙi. Kuma masu son su yaƙe mu nan kan mu ba su dama.
Na'am.
Ta fannin na'ura ne, ta fannin a tsallako ƙasarmu ne. Mu 'yan ƙasa ya kamata mu zura ido. Mu zura ido, mu sa musu garkuwa. Kan mu bari su ratso mu.
Na'am.
In mutum ya ga abin da bai yarda da shi ba, muna da ƙasashe, muna da sojinanmu da a tsaye sahiya da maraice suna tsaye kamar haure. Muna da magabatanmu da suka sa ido bisa abun. Mutum ya tai ya faɗi, ya ce na ga wani abu nan wurin ban yarda da shi ba. A zo a zabura a samu, a sa abun ga.
A ciwo kan shi ba?
A ciwo kan shi.
Na'am.
Yanzu ƙasar ga tamu, in mun haɗa kanmu muka zama tsintsiya maɗarminta guda, arzikin ga namu muna za mu cin shi da kanmu. Ba wani ba zai tsallako ya warce mana arziki ya tahi.
Na'am.
In muka iya zaman ƙasarmu, muka so juna, arzikin ga da ake cewa akwai shi ƙasar Nijar, muka tattale shi, za mu iya mu maida dala ta koma L2. Aiki zai yi yawa, zai bunƙasa cikin ƙasa, kowa zai samu abin da zai yi.
Insha Allah.
Kuma wanga abu duk sai da kwanciyar hankali yake yiwuwa.
Dole sai da zaman lahiya.
Babu shi.
Ƙwarai kuwa.
To zaman lahiyan nan ne muke so kowa ya yi la'akari, ya san da zaman lahiya shi ke tada ƙasa.
Insha Allah.
Kuma zaman lahiya shi ka kawo arzikin ƙasa.
Na'am.
In kana zaune ko gidanka kai zaune, in babu zaman lahiya, babu kwanciyar hankali.
Ba ta yiwuwa.
Kenan ya kamata a ce mutane mu diba mu gani, mu kawo hankalinmu ga kanmu, mu san ta yi. Menene ta yi ta mu zamna lahiya da juna, mu samu ci gaba.
Na'am. Malam Namaiwa, shi wannan kwamitin na wannan ayari da zai wannan rangadi, kamar dawa-dawa ne aka ɗaɗɗauko a ciki waɗanda za su taka rawar gani sosai, saboda kar a je a ɗauko waɗanda za su hana ruwa gudu cikin wannan al'amari?
To, tun can farkon wajen tsarin abun an tsara shi ne daidai da yadda zai ɗauka kamar duka gungu-gungu na 'yan ƙasa. A cikin banda hukumomi, su hukumomi gaba ɗaya duka akwai su ciki.
Na'am.
Nan yanzu ka ɗauki alal misali jiha Yamai, kana da gwamnan jiha kamar yadda na faɗi, akwai magajin gari cewa da AD, akwai AD AD na komin komin duka.
Kowane magajin gari na komin,
na ƙaramar na komin duka kowa yana ciki.
Ƙanana da manya.
Su biyar kenan duk suna ciki. To banda su akwai mataimakan ƙungiyoyin mata, musamman ita ka gani wagga ƙungiyoyin mata take wakilta nan ga. Akwai mataimakan ƙungiyoyin matasa, akwai mataimakan ƙungiyoyin 'yan farar hula kamar ire-irenmu. Akwai mataimakan abun ga masu wakilta Masu garuruwa da sarakuna. Kenan in ka diba kuma akwai abun da aka ce ma har da ma personal resource, ƴan ku zo a tai tare. Kenan in ka diba abun ya shahi kowa da kowa. Kowa da kowa, don mi? Don saboda abu ne wanda ya shahi al'umma. Ana sa tsammanin cewa kuma haka nan ma ne, ana sa ran cewa in ka gamo waɗanga mutanen suka ba da haɗin kai cikin yanayi, cikin aiki na rangandi na ba da jawabi don saboda a jawo hankalin al'umma game da abun da ya shahi kwanciyar hankali da zaman lahiya, ana sa ran za a cimma biyan buƙata. Tunda waɗanga abun mutane, gungun mutane da na zana maka, su dai ne a tahe da al'umma ai. Kaga babu wanda aka bari gehe, an sayo kowa da kowa cikin kwamitin don saboda duk inda aka tahi rangadi ne za a yi. Kuma aka ce musamman ma za a ɗauka abun da ya shahi kamar mun jima duk abubuwan da ake nan ake yi cikin garin Yamai. Ya kamata to yanzu sai a diba can gewayen garin Yamai. Tunda can ma akwai al'umma, kuma yawanci matsaloli, wasu matsaloli daga can suka fara tasowa. Tunda can ne kake samun mutane waɗanda baƙi daga shigowa cikin jiha, amma sai su tsaya can cikin waɗannan garuruwan, can suka zamnawa. Da dare a shigo a aikata abin da aka aikatawa, a sheƙa a koma a tai a kwanta. Ka gani, sai waɗanda suke zamna tare da su can cikin wannan garuruwan suke iya sanin irin waɗannan mutanen ga yadda abun yake ciki. To su suna buƙatar ta a tai wajen su a waye musu kai don saboda a sanar da su yanayin da ƙasa take ciki takwana, yanayin da ita jiha kanta take ciki, da kuma gurin da magabata suka sa gaba. Duka wannan yana da kyawu su wannan al'umma a kwatanta musu shi. Kuma banda wannan, ka gani muna cikin lokaci na damana. Yawanci irin wanga lokacin na damana, in ba da kamar nan gaba jihar Yamai, jihohi waɗance ne bakwai na cikin ƙasa, duka lokaci ne waɗanda kake samun matsaloli da suka da tsakanin manoma da makiyaya. Kenan ka gani su can abin da ya shahe su, su ma in suka huta cikin wannan rangadin za su sha hankalin mutane, su sha hankalin mutane. Muna cikin yanayi kuma na hallau damana tana haddasa abubuwa na ambaliyar ruwa. Ka gani yawanci mutane akwai waɗanda ruwa ka zawa ya isko su saboda ba su san ba da cewa bai kamata ba su zauni wani wuri ko kuma bai kamata ba su yi wasu halaye. Duka wannan ka gani za a amfani da wagga damar ta a isar da jawabi, a waye mutane kanu. Abun da dai musamman ya sha ma mutane kai, wanda saman shi ne ya sa ummul aba'isa an ka ɗauki wanga tsarin, shine kwanciyar hankali da yaƙi da ta'addanci da muke cikin shi, da kuma ɗaukan matakai waɗanda za su ba da dama ta tsakaninmu 'yan Nijar mutane a yarda a cuɗayi juna don saboda mu kama ma juna, an ka ce a gudu tare, a tsira tare. Tunda babu wata al'umma wadda ta samu nasara a cikin yaƙi in ba ta da haɗin kai. Duk inda ka gani al'umma ta yi yaƙi, ta ciyo yaƙi, to an samu haɗin kai tsakanin mutane. Kenan al'ummar Nijar ma dole ne ala tilas za mu yarda mu yi aiki da juna, mu haɗa kanmu don saboda mu fuskanci wanga ta'addanci, tunda ba wani abu na ba da ya taho muna daga wata ƙasa. Yawanci in ka diba 'yan ta'addan da daman su a cikin mu dai ne adda su, aka samu 'yan kurarari waɗanda ɓata ta kama su, suka samu kansu cikin wannan yanayin suka tahi. Ana nan cikin abun har abun ya fara ɗaukar wannan. Kenan yanzu in aka ɗauki matakai aka waye mutane kanu don saboda kowa shi kiyaye, ka kiyaye kanka kuma ka kula da ɗiyanka, ka kula da abokinka, ka kula da ɗan uwanka, don saboda kai ya faɗa ya samu kanshi cikin wancan al'amarin na aikin asha, kuma daga baya a zo ana inda na sani. Kenan dai duka wannan shine bayanin da ya kamata a isar ma al'umma da shi, kowa shi gane abun da ake ciki, don saboda ana sa ran cewa in kowa ya gane to mutane za su kiyaye. Sai mu yi ma kanmu taka tsantsan.
Yanzu kamar a cikin shi rangadin, a tsarin da kuka yi, tarurruka ne za ku yi ko kuma a'a waɗansu ganawa na za ku yi keɓance da mutane, ko yaya ne za a?
Yawwa, duka biyu ke ana yi. Ai yanzu nan ka gani ga mu nan muna muhawara. Duk wanda Allah ya sa ya samu ya kalli muhawara zai jin abubuwan da muke ga magana bisa gare su. Shi ma ka gani sai ya ɗauka, tunda shi ya shurara, sai ya gamu da mutane, shi ma ya kwatanta musu, ko da a cikin fada ne, ko a cikin gida ne, ko a ma'aikata ne, duka ka gani shine gurin na wanga muhawara. To in muka shiga can cikin kankanan hukumu, garuruwa, gundumomi, in ka diba kamar yanzu ai jihar Yamai tana da komin biyar. To kowace komin a can cikin garuruwa, can bakin gari, za a keɓe wuri wanda za a gangami jama'a ta zo. Kamar yanzu in ka ɗauka gobe, yau ma Yau ƙarfe 6, ƙarfe 4 bayan sallar la'asar, an sa gangami na cewa ana buƙatar duka al'umma su gamu nan Samariya ta Gudal, cewa da komin ta ɗaya ta farko. To za mu gamuwa can duka waɗanga mutanen da ka ji na faɗan maka da hukumomin, za mu gamuwa can da al'ummar da aka kirayo na can garuruwan nan na wajen Gudal duka su zo nan, sai mu gamu a tattamna, a ma mutane waye kai, a faɗa ma mutane abun da a tahe da mu, gurin da ake so a cimma, abubuwan da ya kamata jama'a su kiyaye, da kuma tsari-tsari wanda ake nan ana yi. Kaga haka za mu yi yanzu, an ka ida yau da wata yi komin ta farko, za a yi cikin komin ta biyu ran landi cikin komin ta biyu. Haka nan, haka nan sai mun yi duka kominikin nan biyar. Muna fatan cewa lokacin da muka ida da kominikin nan biyar, to muna sa ran cewa za a samu sakamako wanda ga nuna cewa an waye ma al'ummar jiha Yamai kai, kuma an ba su cikakken bayani na kowa shi ma kanshi ƙiyamar laili, kowa shi ma kanshi karatun ta natsu, dan saboda ya kawo gudunmawar shi a ciwo kan matsaloli da muke fuskanta, kuma a samu kwanciyar hankali da zaman lahiya dan saboda al'umma ta amfana.
Na'am. Malam Haruna, kasancewar kana cikin waɗanda aka zaɓo saboda ka riƙa sa mutane hanya a wuraren da aka ga duhu ko ba a fahimci wani abu ba. A cikin wannan tahiya, wace irin shawara ka ga za ka iya badawa saboda shi wannan tsarin ya yi kyau yadda ake so?
Domin tsari ya yi kyau bisa ga wannan tahiya, an yi tsare-tsare masu yawa, musamman dangance da shi abin da na Maiwa ya ce. Za a bi komin-komin domin a wayar da kanun al'umma. Shawara ta a nan shine ina jan hankalin al'umma ta jihar Yamai duka su kasance duk inda aka ce akwai gangami na wayar da kanun al'umma, mata da maza da yara da manya, kowa ya kasance domin a saurara a ji menene saƙon da ake son a isar.
Na'am.
Saƙo shine na zaman lahiya. Saboda mun sani in akwai zaman lahiya shine za mu iya yin kasuwanci. In akwai zaman lahiya shine zai ba mu dama mu yi aiki. In akwai zaman lahiya ne za mu yi waɗansu abubuwa waɗanda muke so.
Rayuwar dai gaba ɗaya.
Rayuwar ƙasarmu domin mu ji daɗin arzikin da Allah ya ba mu.
Na'am.
Dole sai da zaman lahiyan nan. Kenan in aka ce akwai gangami, kowa ya kamata ya kasance, mutane duk wanda yake da damar zuwa ya je ya saurari abun da saƙon da ake son a isar na zaman lahiya.
Na'am.
Kuma idan an je, wanda bai samu tahiya ba, in an koma gida sai a gaya mishi ga saƙon da aka ji, ga bayanin da aka yi dangance da zaman lahiya. Kuma shawara ta kuma har yanzu zuwa ga wannan yawon rangadi, idan an je kada a manta akwai réseaux sociaux wanda ake ce ma kamar harkar yanar gizo.
Yanar gizo wannan.
Shi ma a wayar da kanun al'umma dangance da yanar gizo. Ba dukan zancen da aka gani cikin yanar gizo ba za a ɗaukan shi a ɗauki akan gaskiya. Akwai waɗansu waɗanda suna nan, su ba su da wani aiki, sai dai su zauna su tsara wani abu wanda zai kawo tashin hankali cikin ƙasa.
Haka ne.
Su tsara wani abu wanda mutane za su ga kamar gaskiya ne, nan kuma ƙarya ce suka shirya cikin ɗaki, suka shirya, watakila waɗansu suke ba su kuɗi don su yi wannan.
Haka ne.
To ya kamata 'yan ƙasa su yi hankali, su lura da abin da suke karantawa cikin yanar gizo. Kada su ɗauki duka abin da suke karantawa su ce gaskiya ne. Akwai kafafen yaɗa labarai waɗanda an ka san da cewa su idan suka gaya abu shine na gaskiya. Waɗannan kafafen yaɗa labarai su ne ya kamata a saurara, a ji bayanan da suke badawa, a ɗauke shi gaskiya.
Haka ne.
Kada a ɗauki dukan wani labari wanda ba na gaskiya ba a yaɗa shi, wanda zai kawo a tada hankalin al'umma.
Bai kamata ba.
Gaskiya. Sannan kuma kira na zuwa ga shugabanni, kamar yadda shi na Maiwa ya ce, akwai wakilan shugabanni na kama abin da ya shahi shugabanni na commune commune, wanda za su kasancewa da masu garuruwa da sarakuna da ma malaman addinai.
commune
Saboda su ne Ubangiji Allah ya ba wata nawaya wadda ta jagorancin al'umma. Kuma Allah ya ba su wata daraja wadda ana sauraron su idan suka yi magana. Kenan bayan wannan jawabi, idan suka je wurarensu na zama, sai su jayo hankalin al'umma waɗanda suke shugabanci. Su ja hankalinsu dangance da zancen zaman lahiya wanda suka saurara a wannan jawabi. Wanda idan sun gayi, mutanen da suke jagoranci za su saurare su, saboda Allah ya ba su wannan daraja.
Haka ne.
Kenan su ja hankalin al'umma dangance da zamantakewa a zamna lahiya wanda muka gada ga kakinninmu.
Na'am.
Cikin ƙasarmu ta Nijar.
Na'am, na'am. Malama Hadiza, kasancewar ƙasarmu Nijar mun sani mata suna da yawa sosai. A naki gani kamar cikin wannan tahiya, ya za a yi a samu a tattaro su saboda su ba da gudunmuwa don wannan zaman lahiya da muke nema ya tabbata, kuma su wannan rangadi da za a yi a samu a ci nasarar shi? Saboda idan ba su fahimta ba, mafi yawa dai mun sani in sun fahimta su sun ma saurin isar da saƙo fiye ma da maza.
Gaskiya.
Na'am.
To, ya kamata dai a ce kamar yadda Namaiwa da Haruna suka faɗi, ya kamata a ce 'yan Nijar su san Nijar kin ga tamu ce, ba ta wani ba ce.
Na'am.
Mu adda Nijar kin mu, mu za mu gyara kayan mu. Mata a jawo hankalinsu, a sa su cikin tahiya. In aka sa su cikin tahiya, sun hi ba da information ta tahi, information ta tahi ko ina. Su ka iya shiga gida-gida, ko ina suna iya shiga su ba da information. Kuma mace ba ta da taurin kai. In aka zamnar da ita, aka faɗa mata ga yanda take ciki, ga yanda take ciki, mace mai ɗauka ce, kuma ta iya tsare ɗanta, ta iya tsare kanta, ta iya waye ma wata ƴar uwarta ta kusa kai ta ɗauka.
Da ma mai gidanta ma ba?
Shi ina zuwa. Ko mijinta tana iya waye mishi kai.
Na'am.
Tana iya waye mishi kai.
Kwarai.
Ya ɗauka. Kenan cikin wannan tahiya, bai kamata ba mata a bar su baya, a samu abin da za a kawo su, a sa su gaban gaba wannan tahiyar. Sensibilisation kin ga da za a yi. Mata in suka yi yawa cikin sensibilisation kin ga, message kin yana tahiya.
Yana tahiya nisa.
Da gudu zai tahiya.
Kwarai.
Yanzu ma taron ga da za a yi, in aka yi la'akari aka sa ido, ana ganin yadda mata za su fitowa da muhimmanci.
Insha Allah.
Tun da wannan abun in ya ci ƙasar mu Nijar, mata da yara su ne su ne farkon abun ga victim.
farkon,
Kenan su ne abun tausayi.
Kwarai.
Kenan ya kamata a ce kowace mace ta zamanto ita da kanta ta ɗauki niyyar sensibilisation ta kowane fanni. In wurin fayandi ne aka tahi, in ana hira, a kawo hirar kwanciyar hankali. In wurin armamaki ne aka tahi, in ana hira, a kawo hirar kwanciyar hankali. In hankalin Nijar na kwance, kuma mata sun yi kowa cin ribar shi.
Kwarai.
Kenan su kama jikinsu, su kawo gudunmuwarsu da yawa cikin wagga tahiya.
Insha Allah. Malam Namaiwa, a cikin tsarin da kuka yi, ɗazu shi Malam Haruna ya taɓo zancen malamai. Akwai zancen su malaman su kawo wata gudunmawa ne ko wajen huɗubobi ko wajen wa'azi, ko kuma a'a, ba ku tuna da wannan lissafi?
A cikin mutanen da na zana ɗazu, wakilan gungu-gungu na jama'a da na zana, ban san ba yalla ko na ƙetare ban sa su ba, akwai malumai ciki. Ba a iya irin wanga tsari na neman kawo kwanciyar hankali, jayo hankalin jama'a a baro maluma gehe. An ce malumai magadan annabawa. Kuma ka san ƙasarmu, a kullum ana cewa muna kashi 80 da 19 duka musulmai ne. Kuma ƙasarmu tana da aƙida, kuma al'ummar Nijar tana da ladabi ƙwarai wajen addininta. Ba ta yarda da abun da zai taɓa addininta. Shi yasa ka gani kuma take ɗaukar malumai da daraja. In suka yi magana ana shurara, kuma musamman malumai da su da mata ne koyaushe suke tare da al'umma. Tunda duk safiya ta Allah, malami sai ya haɗu da al'umma, musamman ƙaramin takalilan so biyar.
Tunda so biyar dai sai an gama masallaci. Kenan ka gani kuma masallaci wuri ne wanda yake tara al'umma da yawa. Dole wuri ne wanda idan an ka isar da magana tana shiga. Na farko wuri ne wanda yana tara jama'a, kuma wuri ne wanda masu tahiya can kin a natse ake tahiya, akwai natsuwa. Kenan in akwai natsuwa, idan aka kawo magana ta neman tattalin kwanciyar hankali, ta jan hankalin jama'a, za ta shiga cikin kanun mutane. Idan aka tashi daga nan kenan aka tafi, kowa ya tafi a gidan shi, a fadar shi, a ma'aikatar shi, zai ƙara wallafa bayanin. Kenan dole ne ka gani malamai a sa su tsaka cikin wannan tahiyar. Kenan tare da su na ake gayanta, ba a bar su ba baya. Banda su ma har yanzu in ka diba akwai mutane da yawa, akwai gungu da yawa na mutane waɗanda duka ana tahiya tare da su cikin wagga tahiya. Tahiya ce wadda bata baro ba kowa. Ba wanda zai cewa an baro shi, sai dai yalla wanda ya yi niyyar zama da kanshi saniyar ware. To tunda shi mutum ya mai da kanshi saniyar ware, ba yadda ka iya da shi. Kamar musamman ma muna da 'yan kalilan na 'yan ƙasar Niger wanda suka sa kansu cikin wannan harka ta kwangila da Turawa, musamman ma cewa da ƙasar Faransa da take ba su tallahi na su dinga kama mata ta dinga kawo mana hargitsi cikin ƙasarmu. Su ne ba su da yawa, kana ganin su koyaushe bisa yanar gizo-gizo suna rubuce-rubuce abubuwa na ƙarya da saboda suke iya kawo ma al'umma rudani in an ka wallafa. To yawancinsu duka in ka diba ba su ma cikin ƙasar, sun ƙetare sun koma can ƙasashen waje, ƙasashen Turai da kuma ƙasashe abokan Turawa, cewa da Cote d'Ivoire da sauransu. Daga can na suka rubuce-rubucen su sai su wallaho nan ga, sai su sa mutane rudani cikin kanu, suna faɗin abubuwan da ba a taɓa bayin su. Kai da kake cikin Niger kin, in suka faɗi wata magana sai ka tambayi kanka, to wace Niger kin ce? To ka gani duka wannan yana da kyawu a kwatanta ma al'umma ta gano da cewa muna da su. Muna da su, amma ba su da yawa, kuma cikin ba su da yawa kuma abubuwan da suka aikatawa bai da tasiri tunda an gane su, an san su, kuma ba ya samu tasiri ba. Kuma duk abin da kake yi ka ce za ka taimaka ma Bayahude don ya samu hanya ya cuta ma ɗan uwanka musulmi, kai kanka ka san da kana cikin ɓata, kuma kai kanka ka san da wannan abun bai ba da tasiri. Dan shine har kullum mun riga mun yi imani da cewa wagga matsala da kake gani ko wanga ta'addancin ko kuma waɗanga ƙyan ƙurarin matsaloli, mun yi imani da cewa takaitaccen lokaci ne, huce shi za a yi. Lalle abun ya ɗan ja lokaci, an samu ɓarnar rayuka, an samu rashin rayuka da sauransu, amma dai komi ta jima ƙararre ne. Mu mun yi imani da cewa sojin Niger da su da sauran 'yan sandan Niger da sauransu, mun yi imani da in al'ummar Niger ta kama musu za a ciwo kan wagga matsala ta ta'addanci, ta yaƙi da ta'addanci da duka wani ƙyan wasu ƙwari da miyagun ƙwayoyi. Za a gani ƙasar ga insha Allah kwanciyar hankali zai dawowa, kuma yanayi na rayuwa zai zauwa da sauƙi, kuma rayuwa a cikin Niger za a yin ta cikin kwanciyar hankali.
Banda zancen shi, kamar yadda malamai za su iya ba da gudunmawa ko kuma za su taka rawa a cikin wannan tsari ko wannan rangadi da za ku gudanar. Mun sani cewa idan aka ce za a tara jama'a, to kamar cikin wannan yanayi da dole sai an ɗauki matakai na tsaro ko kuma kula da wuraren, saboda kar mutane su zo kuma su yi amfani da wannan dama su yi wani aiki na asha ko wani abu. A nan wurin akwai wasu tsare-tsare da kuka yi saboda kaidi?
Eh, ƙwarai ko. Ƙwarai ko, ai in ka diba an jima yanzu rabin mutane da a cikin Niger ko a cikin jihar Yamai ma a yi taro wanda babu jami'an tsaro. A koyaushe da inda ya kai inda za a tara al'umma wadda ta kai kamar mutum nawa, ana ɗaukar matakai na tsaro don saboda abun da ake so a yi taron a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Kuma muna yi ma Allah Ubangiji godiya da ya sa har yanzu dai a cikin dai jihar mu ba mu samu ba wata matsala wadda aka samu cikin yanayi na taro, a ce ga wata matsala ta faru ta kamar wani ta'addanci da wani sauransu, kamar yadda muke ganin shi sauran ƙasashe. Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa, kuma shi ne yake sa ma dole ne ala tilas mu jinjina ma 'yan sandanmu, sojin Niger da wani garde da duka sauransu masu kawo gudunmuwarsu. Allah yana nuna cewa lalle suna ga aiki. Tunda har koyaushe in an ka kawo su ko suna tsare wuri daidai yadda ya kamata a yi a gama lahiya. In wani ɓatacce ya ƙetaro kuma ana gani yadda suke awon gaba da shi.
Sai su maida shi gehe dan saboda a ci gaba da taro. Kenan ka gani wannan abu yana da kyawu. A cikin ma wanga tahiyar da muke, duka matakai, an ɗauki matakai na musamman don ganin cewa za a yi wanga taron na rangadi, a yi shi lafiya, a gama shi lafiya, kuma da fatan jama'a za ta gane manufa.
Na'am. Malam Haruna, zancen zaman lahiya, kwanciyar hankali, mun sani tabbas abu ne wanda yake mai muhimmanci ga ci gaban ƙasa da kuma walwalar al'umma ma hasali. To amma a cikin ilmummukan da kuke da su, akwai wani makami da za ku iya ba su Sulmaiwa wanda za su yi amfani da shi saboda a cikin takaitaccen lokacin da aka ɗiba, duk mutanen da kai da wanda ya zo taron da ma wanda bai zo taron ba, ya zamanto kai tsaye an fahimci yadda ya kamata a ce mun tashi mun zan tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kowa ya ba da gudunmawa, saboda har yanzu muna ganin cewa akwai waɗanda ke tahiyar manahicci a cikin wannan.
Alhaji Bizo, na gode domin wannan tambaya da ka mini dangance da sanin ko akwai wasu makami da ya kamata a yi amfani da su wajen samun isar da saƙo ga waɗanda ake son a kai ma saƙon, kuma su riƙe shi su yi aiki da shi. Shawarar da za mu ba su wadda za ta iya taimakawa wajen isar da wannan saƙo, mu san cewa ƙasarmu Nijar, mun yi gadon zaman lahiya. A tunatar da al'umma da wannan. Wannan tashin hankalin 'yan shekarun gani na baya muka san, da labari ne muke ji.
Kawo shi ne.
Da sai dai a ji labari cikin kafafen yaɗa labarai cewa ga ƙasa kaza, tashin hankali kaza, yaƙi kaza, 'yan ta'adda kaza. Amma ba a san shi ba Nijar. Kenan mu san da cewa wannan duka unhwani ne da aka yi da sauran mutanenmu ana kawo wannan tashin hankali, ana gurɓata musu tunani. Kenan sai a mu san da cewa wannan kwanciyar hankali da son ƙasa ya kamata mu sa shi gaba wajen wayar da kanun al'umma. Mu san da cewa dukan abin da za mu yi, idan dai ƙasanmu ba ta cikin kwanciyar hankali, to mu ma ba mu cikin kwanciyar hankali. Amma in ƙasarmu na cikin kwanciyar hankali, za mu iya yin komi wanda muke iya. Kuma wajen har yanzu wayar da kanun al'umma, mu san da cewa mun yi gadon tubataka tsakanin al'umma. Wannan tsakanin 'yan ƙasa. Wannan abu ne wanda ƙasarmu Nijar an gade shi.
Ƙwarai. Wannan tabbas.
Wannan yaƙi na tsakanin al'umma na ƙasa ba ya taɓa sawaruwa cikin ƙasarmu Nijar.
Insha Allah.
Kuma saboda abu ne wanda muka gade shi tun gadin gadin kakinninmu. Zamantakewa, zamna lahiya, a yi wasa da dariya, domin ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Jan hankali kuma zuwa ga mutane, musamman kowa da kowa, a san da cewa ƙasan nan fa, in ta zauna lahiya, mun zauna lahiya. Shi ne ya kamata a yi amfani da shi wajen wayar da kan al'umma da kuma dukan bayanin da za a yi, ya zama duk zancen da za a yi ya zama yana nan bisa ga kan son ƙasa. Saboda idan muka ɗauki misalin ƙasa Amerika, yaron Amerika tun yana ɗan ƙararrami, abin da ake nuna mishi drapeau nan, Drapeau na ƙasar su, na ƙasar Amerika, ya yi komi daraja.
ya so ƙasar shi. Shi ya kamata ya
Shi ya kamata ya sa cikin kanshi.
Ƙwarai.
Kenan ya kamata 'yan ƙasa su san da cewa duk komi da za mu yi mu kare ƙasarmu Nijar. In mun kare ƙasarmu Nijar, to mun kare kanmu kenan. Saboda 'yan ta'addan nan in suka zo ba su san ba wanga shine mai goyon bayan su, wanga ba shine mai goyon bayan su ba. Halbi ne suke.
Kawai harba ne suke.
In suka zo cikin gari suna iya kashe kowa da kowa. Kenan mu yi ƙoƙarin kawo zaman lahiya cikin ƙasarmu Nijar domin ƙasarmu ta zauna lahiya.
Haka. Insha Allah. To madalla, Malama Hadizatu, ƙarin bayani akan ire-iren makaman da ya kamata a ce an yi amfani kamar yadda shi wannan, ko kina da waɗansu bayanai da zaki ƙarawa akan abubuwan da ya kamata a ce an yi amfani da su saboda saƙon nan ya isa a sauƙaƙe kuma kowa ya ba da haɗin kai a cikin wannan tahiya?
To, ƙarin bayanin da gare ni shine hallo har yanzu ma mutane su natsu, su natsu, su zamna su yi la'akari.
Wannan abun da ake so a kawo mana hari, in ya zo mu duka na zai ci, ba mutum guda na zai ci a hudda wanga, a hudda wanga ba. Kuma su kawo goyon baya ga sojinanmu na Nijar. Su kawo goyon baya.
Kamar ta yaya goyon bayan ya kamata?
Goyon bayan da ya kamata su kawo musu.
Na'am.
Akwai abubuwa da ake cikin gari ƙasa-ƙasa. Kana gani makwabcinka mugu ne, sai ka danne.
Kai shiru.
Kai shiru ka ƙyale. Ba ka so ka faɗi ko kar dai shi kai maka hari ko ko kashe maka wani abu. A'a, mutum shi hudda wannan daga kanshi. Da ka ga abin da baka yarda da shi ba, faɗa ma iko.
Haka.
Da ka zabura ka tai ka faɗa ma iko, ka samu zaman lahiyar kanka, ka kare wani na kusan ka, ka kare ƙasar ka Nijar.
Ƙwarai.
Nijar kin ga, ko yanzu zan maimaita in faɗi. Ta mu ce ba ta kowa ba. Mu ka gyaranta, mu ji daɗin ta. Mu tattali arzikin ƙasar mu, mu ci kayan mu da kanmu.
Na'am.
Wasu daga faɗin su kawo mun harin nan, ka Allah ya ba su dama.
Amin.
Kowa ya sa hankalin kanshi, ba alheri ba ne. Duk wata uwa, wani uba, shi ja hankalin yara. Ka sa ɗanka ɗaki ka mishi magana, ka kwatanta mishi zaman duniya, ƙaƙa na shike. Menene zaman duniya? Zaman lahiya. In akwai zaman lahiya, komi muna iya samu cikin ƙasar ga tamu Nijar. Kuma ina gani kamar wanda na mai haɗi, kamar cikinmu ne ake samu wanda ke goya musu baya.
Haka ne.
To mutanen nan da kan yi irin wannan abu ba su gama kansu ƙiyamul laili.
Dama Hausa sun ce ba a cin gari sai da ɗan gari.
Haka nan na. Su zo mu kama mu yi tsintsiya maɗarminta guda. Su gani manuhan nan ta muyagu. In muka kama jikin muka zo muka yi tsintsiya maɗarminta guda, ƙarshen alewa ƙasa ba su kai tarihi, sai dai su su ji kunya.
Ƙwarai. Insha Allah. Allah ya kama muna. Malam na Maiwa, ana zancen kishin ƙasa, son ƙasa. Shi magana kishin ƙasa da son ƙasa, yaya ne za ku iya kusata a cikin zukatan mutane a cikin wannan rangadi, wannan ƙanƙanin lokaci, ko kuma a'a, kawai somin taɓi ne shi rangadin da an kammala kuma wani wata za a yi ko kuma wani wata, ko yaya ne al'amarin yake?
Eh to, lallai ka yi tambaya mai muhimmanci game da son ƙasa. Ina ganin cewa son ƙasa ya kamata a ce kowa yana da daidai wa daidaya ya kwatanta son ƙasa. Sai dai a wayi gari a cikin al'umma, wasu sun yi wasu azaƙa game da kawo ma ƙasa goyon baya, game da kawo ma ƙasa gudunmawa. Ita kuma ƙasa dole ne a so ta.
Dole.
Tilas ne in kana cikin ƙasa aka ce maka kai ɗan ƙasar ne, dole ne ka so ta, tunda ba a sai da ƙasa a kasuwa.
Ba shi ba.
Ni wa ban ga kasuwar da ake zuwa ba a ce an zo ga sunan ƙasashe an jera, ka sai ƙasar da kake so, Kenan tunda ba a sai da ƙasa a kasuwa, kuma duk inda ka tahi idan ba cikin ƙasar ka ba ne ba, kai dai sunan ka baƙo.
ka sai wadda kake so ka zama. Ƙwarai.
In ka yi sa'a ma na aka baka wannan wuri na baƙo. In ka yi rashin sa'a sai a ɗauke ka na a baka wuri na wanda ya zo ya mamaye mutane. Kamar yadda ka ga ƙasar Faransa ta zo mana da sojojinta da jakadun suka zo suka mamaye mu, ai ƙare da ƙaro, ai korar su mun kai.
Koran su mun kai.
To haka nan ne duk cikin mu ma wanda duk ya yi sake ya samu kanshi cikin wani yanayi ne ta wata ƙasa ya tsuguna, ya sa cikin kanshi cewa komi ta daɗe wata rana ana koro shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in aka koro ka babu wata matahiya, babu inda za ka tai ka zauna, dai Nijar za ka dawo.
Sai gida.
Hatta ma da waɗanga 'yan uwanmu da suka samu kansu cikin wanga yanayi na kwangila da Turawa da suka kawo musu goyon baya don a zo a cuta ma ƙasar tasu. Komi ta daɗe gida dai gida ce.
Ƙarshen alewa ƙasa
Kuma shi ko bar gida, gida ta bar shi. Shi yake sa wata rana ma nake ma kaina wata tambaya, sai in ce to su waɗanga mutanen kamar menene a cikin kansu Ko menene ya ruɗa su?
ya ruɗa su?
Ko tsammanin suke ƙasar ga ta Faransa wadda take amfani da su ta ba su kwangila don saboda su taimaka mata ta kawo mana ta da zamna tsaye, ta kawo ma ƙasar tashi hankali, tsammanin suke ko suna zama 'yan ƙasar Faransa?
Ba zai yiwu ba.
To su sa a kansu, ko kuma wanda bai wada zama irin su ba ma ya kiyaye. Ƙasar Faransa ko ta baka takarda ta cewa ta baka ka zan ɗan ƙasar ta, ka yi imani da cewa ɗan lokaci ne takaitacce.
Ƙwarai, wata rana.
Lokacin da ta ƙare amfani da kai, Za ta kama ka ta yada ka kamar yadda ka san ɗan lemu, ai ɗan lemun ka matse ka shanye ruwan, iyakarka da shi sai ka rabu. To haka ne ƙasar Faransa take tsakaninta da duka baƙar hwata wanda ta yi amfani da shi, ta yi kwangila da shi. Ɗan ƙaramin misali da aka ɗauka shine, ai muna da shugabanni nan cikin ƙasar Afirka waɗanda ƙasar Faransa ta yi amfani da su ta kwashi arziki, cewa ma da irin su Blaise Compaoré, tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso. Yanzu yau inda ake ciki, ka gane shi nan, ga nan laɓe tsurace a Cote d'Ivoire. Bai iya zauwa ƙasar shi Burkina, kuma bai iya zuwa can ƙasar ta Faransa ya zamna, waɗanda ya yi zaman yi ma, ya ba da kanshi, ya yi amfani don ƙasar su. Suka zo suka kwashi arzikin ƙasar shi, arzikin Afirka, suka maida shi Faransa. Faransa yanzu in ma yana son a bashi visa ya tai can su mashi magani, ba su bashi.
Ba su bashi.
To akwai nakasawa da ta hi wannan? To kowa shi ma kanshi ƙiyamar laili, ƙasa ga ita kaɗai ce ke gare mu. Mu dai a namu sani ba mu da wata ƙasa, kuma mu muna ma cikin waɗanda muna cikin ma waɗanda ba su da ma niyyar su tai wata ƙasa. Ni yanzu ka ga nan ga gani nake duk wani abun da ya kamace ni in yi rayuwa a cikin duniya, gani nake akwai shi a Nijar. Tunda in dai Allah ya sa, tunda Allah ya haddasa aka aihe ni a cikin Nijar, kenan Allah ya tanada mini duk wani abun da ya kamata in yi rayuwa ta tsawon shekarun da ya ɗiba mini har in kai wa'adin rayuwa ta, ina samun daidai wa daidai da abun da ya kamace ni a Nijar. Kenan dan mi zan iya samun, zan iya ba da kai ga wani dan ya zo ya cuta ma wannan Nijar? Ke ni ta ce ke gare ni. Kuma nan aka aihe ni, kuma ban da wani guri na in tai wata ƙasa. Guri na ma in zan tai wata ƙasa, na haida son in tahi da sunana na baƙon wata ƙasar, wanda in tai in ziyarce ta in dawo. To wannan abubuwan su ya kamata mu sa a cikin kanmu cewa ƙasar ka ƙasar ka ce, bakka da wata ƙasa wadda ta hi ta kenan. Tunda bakka da wata ƙasa wadda ta hi ta, dole ka kwana ka tashi cikin lissahi na ganin cewa ya za ka yi ka kare wata ƙasar taka. In kowa ya yi wannan abun, ya yi wannan ƙiyama, ya yi ma kanshi ƙiyamar laili, ya yi wannan karatun ta natsu, to za a gani ba a samu a cikin waɗanda za a amfani da su. Yanzu na maka zancen 'yan kurarari waɗanda ke kwangila da Turawa, da Turawa sa suna yi mana karan tsaye. Ban da su akwai kuma sauran wasu su ma munafukai tare da mu, kamar yadda ka yi zance, cikin al'ummar Nijar, waɗanda ba su huto ba ƙarara su suka ɗauko kwangilar da Turawan. Amma waɗancan da suka ɗauko kwangilan, su kuma sun zama musu masu kama musu, masu tura musu mota. Kenan waɗancan su suna waje suna ɗauko kwangila, su ko suna ɗan jeho musu ƙasusuwa nan ga suna wannan. Kenan tare duka dai gurin nasu shine a taimaka dai a kawo tashi hankali cikin ƙasar Nijar. To kaga su ma an san da su. Kenan tunda mun san da su, sai mu aje musu wurin su nan na 'yan uwa amma munafukai. Ɗan uwa amma munahuki. To ɗan uwa munahuki ka ɗauki mataki saman shi, kakka ba shi amana. Ka taimaka mishi tun da ya zama maka ɗan uwa, kana sa ran cewa kai kana bisa hanya, shi ko ɓatacce ne. Kenan ka taimaka mishi dan ka kare shi, kakka biye mishi. In ma ka ga tun da ka riga ka san shi, yana cikin minahicin shi, bar shi ta minahicin shi har Allah ya kawo lokacin da zai ganewa. Tunda Allah ya yo shi, Allah na kawo lokaci ne ya gane. In kuma bai gane ba, Allah shi ya san yadda za shi da shi.
Ya raba mu da shi ba, insha Allah. Malam Haruna, a cikin tsari na harkar kyautata zamantakewar na al'umma, maganar son ƙasa, kishin ƙasa, zaman lahiya, maganganu ne da ake yawan yayatawa tsakankanin mutane, ko cikin sha'anin tarbiyya ko na yara da sauransu. Amma a cikin wannan tahiya shi abin ya bambanta, saboda ana fuskantar barazana gaba da baya, matsaloli ga sunan kala-kala waɗanda Turawa sun sako, munafikai kamar da ya ce sun sako. To a irin haka, ya ne kai a ganin ka kamata a ce an fuskanci waɗannan al'amuran?
Alhaji Bizo, zance aka kawo zancen son ƙasa.
Na'am.
Ƙasar Nijar mun san da shi tun da daɗewa, amma ba a taɓa ganin a nuna a zahiri son ƙasa kamar lokacin da wannan al'amari na 26 ga watan Yuni ya wakana.
wannan
'Yan ƙasar Nijar sun nuna a zahiri menene son ƙasa. Son ƙasa, kamar yadda na ce, al'amarin nan na juyin mulki da 'yan ƙasa suka haɗa kansu. Suka haɗa kansu tsintsiya maɗaurinki ɗaya, wanda shine ya ba Nijar nasara, muka kori Turawa waɗanda suka zo domin su ci gaba da yi mana mulkin mallaka. Son ƙasar nan shine ya haɗa kan 'yan Nijar, wanda dukan al'ummomi da ke da kwai, waɗanda saura ba halussan su guda ba, amma duka aka taru aka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Haka.
Aka yi yaƙi tare domin a kori waɗannan Turawa waɗanda suka zo su yi muna mulkin mallaka. Shi zance na son ƙasa ko abu wanda ya shahi zama ɗan ƙasa. Zama ɗan ƙasa, mutum babu wanda aka ba zaɓi ya zaɓi ga ƙasar da yake so a aihe shi. Ka dai tashi ka samu kanka cikin ƙasa. Kenan tun da ka tashi ka samu kanka cikin ƙasar da aka aihe ka.
Allah ya halicci mutum.
Allah ya halicce ka. Nan ne ƙasarka.
Ƙwarai.
Kamar yadda shi Na Maiwa ya ce, babu inda za ka tai ka yi bugun gaba ka ce kai ɗan ƙasa ne, komi arzikinka can, komi zaman da kake yi can, kai dai baƙo kake.
Ƙwarai.
Kuma in ma ka ce ka shiga wata rawa wadda ba taka ba, koro ka za a yi.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To gaskiya, don shi ne muke so mutane su gane da cewa harkar ƙasa, ƙasarka dai ita ce ƙasarka. Duk abin da za ka samu, ko menene za ka samu cikin ƙasarka, in ma arziki ne, cikin ƙasarka ne kake iya cin shi lahiya.
Haka ne.
In kana da arziki wata ƙasa, baka iya cin shi lahiya yadda kake so, tunda kana ana iya a koro ka.
Mun gani ai waɗanda suka tai wasu ƙasashe, ina lokacin da aka yi yaƙi na Saliyo ko da Liberia, har na ma Abuja wannan na Cote d'Ivoire. 'Yan Nijar da a can sun yi gine-gine, an yi kamfanoni, an yi menene.
Yawwa.
Da ta hargitse duk sai suka rasa komai.
Sai aka koro su, aka bar su.
Aka koro su. To nan suke tsugunne, babu ko dala, ba komai.
To shine. Kenan ko jan hankali kuma zuwa ga 'yan ƙasa har yanzu, dukan wani hannun jari da mutum yake iya sawa, wannan abin da ya shahi masu kuɗi, ka sa cikin ƙasarka.
Na'am.
Saboda in ka sa cikin ƙasarka, za ka kawo ma'aikata, ci gaban al'umma, saboda za ka samu matasa su samu aiki, kuma ƙasa ta ci gaba.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ake buƙata idan ya zama ana yin shi a cikin ƙasarka, kaga ba sai ka tai wani waje neman shi ba.
Ƙwarai.
Kuma jan hankali har yanzu dangance da son ƙasa. Yanzu shi Na Maiwa ya yi zancen ƙasanmu, ƙasa ce wadda kashi 80 da 10, har ma a ce 19, duka musulmai ne. To, jan hankali wannan waje shine zuwa ga shugabannin addini. Dukan wa'azi wanda aka san kamar yana kawo tadda zamna tsaye ko bambanci ko wani raba kanun al'umma 'yan ƙasa, to a yi hankali.
Ko raba kan
A yi wa'azi wanda zai kawo mutane ga tsoron Allah kuma da son ƙasa. Mutane, abin da ya shahi malamai na addinin Musulunci da na Kiristoci, saboda su ne addinai waɗanda muka sani, waɗanda mun gane su a hili, a zahiri sun yi addu'a, sun yi wa'azi, sun yi ja hankalin al'umma, an yi kunut.
Sun ba da gudunmawa.
Sun ba da gudunmawa sosai domin ganin an kori wannan Turawa. Kenan har yanzu su ci gaba da yi.
Insha Allah.
Wannan addu'a da ake yi da sallah da ake yi domin kawo zaman lahiya cikin ƙasarmu Nijar, ka a bari. A ci gaba da yi.
Insha Allah.
A ci gaba da yi, ƙasarmu Nijar za ta zauna lahiya.
To madalla. Kasancewar ana ce mana tun ɗazu lokacin namu yana ƙoƙarin kawo goshi, Malama Hadiza, ko kina da wata shawara ta ƙarshe ko kira da zaki zuwa ga masu sauraron mu?
To, shawara dai ta ƙarshe da kira da nake so in yi shine mutane daga rana yau kamar ta yau da muka fara wannan abun ga muhawara ga da muka yi da shiga da za mu yi cikin commune commune, mu yi sensibilisation kin mutane, ya zamanto kowa ya ɗauki abin da za a faɗi ga kanshi ya yi amfani da shi. Son ƙasa da ake cewa, ni Malam Bizo yanzu hakan ga in na tsallaka na tai wani ƙasa da ba tawa ba, wallahi daga na yi kwana biyu kawai Nijar ta shigo mini a rai, ba ni son ƙasar nan.
Sai batun koma.
Sai batun koma gida nika so in yi. Ni da ƙasar ga tawa Nijar, wallahi ban ga laihinta ba. Kenan kowa inda aka aihe ka can na aka can na ka kuri da shi, can na dai ka taƙama da shi.
'Yan ƙasa da yawa ma 'yan Nijar, misali ne zan bada, idan aka je Makka, ka san duk kowa yana so ya je Makka. Amma da inda aka ce an hau Arfa an ƙare an sabko, sai ka ga alhazai tsaitsaye bakin étage, gidaje. Kowane yanzu hankalin shi gida.
Kowa hankalin shi zancen gida. Kenan ya kamata a ce
wannan ɗaya ya kamata ya zan ma mutane wani babban darasi.
Wani babban darasi, walla.
Na son ƙasa da kuma kasancewa ƙasarka ƙasarka ce, baka da wani abin nan. Jininka da jikinka da komi yana nan rataye gare ta.
Gaskiya.
Duk inda ka je.
Gaskiya.
Da ka ɗan kwana ɗaya biyu ka gama abin da haka sai ga yanzu ba abin da ya rage.
Ka fara tuna yanzu su wane na can ana kaza, yanzu an yi kaza an bar ni, yanzu ya su wane wasu hali kaza suke ciki. To ka gani.
Haka nan, gaskiya ne.
Insha Allah. To bismillah.
Zaman lahiya, in akwai zaman lahiya, hankalin kowa yana a natse. Mu da kanmu ga ganin ƙasar ga tamu Nijar ba mu da kamarta. Gani muka ƙasar mu ta hi ta kowa ma, inda a kwanciyar hankali. Kenan me zai hana 'yan uwa 'yan Nijar mu kama juna, mu zo mu samu kwanciyar hankali, mu yi abin da zai kawo mana arziki ya bunƙasa cikin ƙasar mu, mu yi abin da za mu zo ita dala mu maida ta L2, mu yi abin da za mu yi mu samun ma matasa aiki, mu yi abin da za mu yi mu samun ma mata aiki, mu yi abin da za mu yi don mu girka ƙasar mu, mu zamanto ko ina muka shiga muna buga gaba da ita, duk inda muka tai ƙasar mu ke buga gaba da ita. Kenan ya kamata a ce maza da mata, ya kamata a ce mu zamna mu yi horon a so juna, a daina ma juna hassada, a daina sauraron 'yan ƙetare masu so su tsakaninmu, kan mu yarda, masu so su gurɓata mana harka, kan mu yarda da su.
su hargitsa Na'am.
Kuma mu taimaka, mu ƙara taimaka ma sojinan mu, suna tsaye dare da rana kamar haure. Kenan mu ma mu ba da gudunmuwarmu da abin da duk muka gani muka iya kama musu cikin shi, mu kama musu.
Insha Allah. To Allah ya sa. Malam Namaiwa, shawara ƙarshe.
Shawara ta ta ƙarshe zan idasawa da ayar tambaya da nake gayyata 'yan Nijar. Ina gayyata 'yan Nijar kowa shi ma kanshi tambaya, wai ƙasar ga Nijar da duka lokaci zuwa lokaci muke jin shugaban ƙasar Nijar cewa da General Abdurrahman Tiani ya huto ya yi muna bayani game da mutane masu son su kawo muna hari ko kuma masu son su kawo muna hargitsi. Ban san ba ko 'yan Nijar sun yi ma kansu tambaya, wai mene ne yasa haka nan? Mi yasa na ƙasar Faransa, Amerika da wasu sauran ƙasashe da har waɗanga da ake wai da mu, don mene ne duka kowa yake neman ya kawo, kowa yake ganin kamar Nijar tana ya da matsala da Nijar, ta tsone mai ido? Don mene ne Nijar ta tsone mutane ido? Ban san ko 'yan Nijar ko ana yi maka shi wata tambaya. Ni ina zan kai maka na wata tambaya. Mene ne yasa Nijar ta tsone ma duniya ido? Wai laihi mun kai ma wani? Nijar ta yi ma wani laihi? Ta zagi mutane, mu al'umma Nijar zagin mutane muke gai? Wani mun ka tai mun ka kai ma hari? Me yasa Nijar ta tsone ma mutane ido? Ina ganin in muka yi ma kanmu wannan tambaya, in kowane ɗan Nijar ya maka washe wata tambaya, to zai ƙara sa son Nijar a cikin zuciyar shi. In kana cikin ƙasa wadda ka ta tsone ma duniya ido, musamman ma Turawa ta tsone musu ido, su kwana su tashi lissafin su ya na za su su dawo cikin wata ƙasa. To in ka yi ma kanka wata tambaya, sai ka gani aya amsa da za ka samu tana baka dama ta ka ce ashe alhamdulillah kana cikin ƙasa wadda akwai ta da wani abu.
Akwai daraja.
Akwai daraja, akwai arziki, akwai kima, akwai tattalin arziki.
Akwai, akwai,
akwai, akwai, akwai da yawa. Kuma wannan akwai, akwai waɗannan abubuwan da ke da kwai, ashe su ne maƙiyanmu suke son su kai gare su. To kai da kake zaune a cikin ƙasar wadda waɗancan ga son su zo a cikinta, dan wannan duka abubuwan akwai, akwai kin su su kawo gare shi, kai tare da kai na ake. Kenan miyan maka saura bayan ka kawo goyon baya ta wannan akwai, akwai kin a gyara shi, a sarrafa shi, dan saboda kowa ya yi amfani da su, kan mu, kan ɗiya, ha jikoki, kowa ya wannan.
da dangi,
Amma ba ta yiwuwa ne mu da mu da ɗiya da jikoki mu ci wannan arzikin mu gyara shi, sai in mun tashi tsaye kan mun hana ma waɗanga duniya ga masu son su sheko su zo su kwashe, sai mun hana musu samu ta dama. Kuma muna iya hana musu da inda muka yi haɗin kanmu, muka haɗa kanmu tsakaninmu da juna, muka ce to ƙasarmu muke so game da arzikin da a tare da shi da a cikin ƙasar su muke so mu kare. Kuma inda ko wasu matsaloli ma a shafa mana lahiya, a bari mu nemi sauƙi da kanmu. Ai ba mu kira wani muka ce zo ya kama mana. Ƙasarmu ce muka ce da daɗi da a cikinta da in ma da kwai wasu matsaloli to a bar mu tsakaninmu za mu samu mahuta. Shi ɗaya ne muka ce. To yana da kyawu, ina fatan 'yan Nijar su kowa ya maka shi irin wata tambaya, sai ka gani tana ba mu dama ta mu samu lissafi da yawa a cikin kanmu wanda zai nuna cewa ashe ya kamata mu yi ma Allah godiya da ya yi mu 'yan Nijar. Haza wassalam.
Masha Allah. Malam Haruna, shawara ƙarshe ko kira?
Shawara ta ta ƙarshe ko kira ga al'umma ƙasar mu Nijar shine mu sa son ƙasa cikin zuciyarmu har yanzu. Kuma kamar yadda shi Namaiwa ya ce, ya kamata mu aza ma kanmu ayar tambaya.
Yau sani in ce ba yau aka ana juyin mulki ba. Amma wanga juyin mulki da aka yi na ƙasarmu Nijar na Me yasa ya tada?
Me yasa ya tayar da
Yawa, muna ganin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani yana hitowa kowane lokaci, yana waye ma mutane kai, kuma yana jan hankalin al'umma ga a yada labarai na kawo zaman lahiya cikin ƙasa. To abin da yasa wannan juyin mulki bai, wayansu ba su jin daɗin shi, saboda wanga juyin mulki shugabannin su ne suna jan hankalin 'yan ƙasa, wato suna da kishin ƙasa, kishin ƙasa ta ci gaba. To shi kuma nasara in ka ga yana taɓa ma mutum, to ya ƙi ƙasar shi ne. In dai kana son ƙasar ka, to nasara bai son ka. Kenan mu san da cewa wa'yan shugabanni masu son ƙasa ne, kuma mu goya musu baya 100%.
Insha Allah.
Yawa.
To madalla. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan muhawara tamu ta kasance a wannan rana ta yau ɗin nan tsakaninmu da su waɗannan jakadodi waɗanda aka naɗa a cikin wannan kwamiti wanda zai gudanar da shi wannan rangadi a nan jihar Yamai. Kamar yadda ire-iren waɗannan rangadodi suka wakana a cikin jihohin ƙasar nan saboda wayar da kan 'yan ƙasa akan sanin muhimmancin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Hasali ma ƙoƙarin kiran 'yan ƙasa wajen ba da cikakkiyar gudunmawa zuwa ga magabatan ƙasa, zuwa ga iko, zuwa ga jami'an tsaro, zuwa ga ƙasa dai baki ɗaya, saboda mu zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu kare ƙasar nan tamu, mu ba ta cikakkiyar kula, mu ba ta cikakken tsaro saboda mu zamna lafiya. Hausawa suka ce zama lahiya ya zama ɗan sarki. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zamna lahiya. Wannan zaman lahiya shine zai kawo mana hanyoyi na buɗe tattalin arziki daban-daban, kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa da kuma al'amurra dai waɗanda gabaki ɗaya za su kasancewa na ƙaruwar al'umma ne ta kowane fanni za a iya a samu a ƙarƙashin zaman lahiya. Saboda haka yin sulhu, samun zaman lahiya, wayar da kai, fahimta tsakankanin 'yan ƙasa da samun jituwa tsakankanin su abubuwa ne waɗanda ya kamata gaba ɗaya a ɗabbaka a cikin wannan tahiya saboda mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan kiraye-kirayen da waɗanda muka gayyato a wannan muhawara suka yi gaba ɗaya za su shiga kunnuwan da suka kamata, kuma na ji a ɗauka a saurara a yi amfani da su. Waɗanda kuma muka yi kuskure da su a kansu, ajizanci ne na ɗan adam, ana iya a kawo musu gyara ko a maida su gefe. Da wannan kyaukyawan fata dai na ƙasar mu ta zamana lafiya, mu samu kwanciyar hankali, kuma ƙasar mu ta samu cikakken tsaro. Allah ya ba da nasara ta musamman ga jami'an tsaron ƙasar mu a duk inda suke a fagen daga, su raba mu da waɗannan miyagun ɗiya baki.